Islamic Movement, in collaboration with Bin Ashir Islamic Propagation Center, presents Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the Universal Messenger. Join Amir Imran Ashir Sharif in his program, The Universal Messenger. Can't you know that what the Christian Bible revealed about the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Moreover, the program consists phrases and gratitude from the famous people, which does not members of Islam, about the last and the final messenger, Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, peace be upon him.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ya 'yan uwana jini na al'ummar jihar Jigawa. Na bakunce ku ne ni Imran Ashir Sharif domin in sanar da ku irin gudunmawa da za ku bawa kanku, irin gudunmawa da za ku bawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa na ce da ku irin gudunmawa da za ku bawa kanku? A cikin jihohi waɗanda suke arewacin Najeriya kaf, babu jihar da ta kai jihar Jigawa siyar da land, siyar da filaye na faɗin ƙasarku da Allah ya baku ga mutanen da suke ƙabilu baƙi mabiya addinin Kiristans. To, ban ce hakan da take afkuwa a garinku kuskure ba ne, amma ku sani, duk wanda yake cikin ƙasan nan tamu ya san muna da matsaloli na rikice-rikice na ƙabilanci da rashin fahimtar juna. A duk inda ƙabilu suke da yawa, musulmai suka zama kaɗan, in rigima ta tashi akan mutsiki musulman. Haka a duk inda musulmai suka fi yawa, ƙabilu suke kaɗan, in rigima ta tashi akan mutsike su. To, nauyi ne kuma gata ne da za ku wa kanku. Ku san littafin Kiristoci, ku san alaƙar addininmu da nasu. Wannan ita ce hanya kaɗai da za ta magance ƙabilanci a tsakaninmu. Harsashi na bindiga ko yawan jami'an tsaro ba zai kawo ƙarshen rayuwa ta ƙabilanci ba. Hanya ɗaya ce, ku yi ƙoƙarin sanar da waɗannan Kiristoci baƙi irin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sanar da mu girman Annabi Isa alaihi salam, da kuma inda ya wajabta mana san dukkan wani annabi da imani da shi da ba da gaskiya da shi. Sannan ni na baƙunce ku ne domin in sanar da ku su kuma mai littafinsu Kiristans yake faɗa a game da shugabanmu, the Universal Messenger, manzan dukkan duniya mai ruwa da tsaki akan dukkan halittun Allah baki ɗayansu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai littafinsu, mai sauran annabawa, mai shi kansa Annabi Isa alaihi salam ya faɗa game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayani na zai fara daga Book of Isaiah, chapter 21, verse number 13. Wannan ayar Ubangiji da kansa yake magana game da siffar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma duk inda ka kai da ƙin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ma za ka san da shi ake ba har sai ya bayyana. Hakan ta faru a kansa. Allah Maɗaukaki sai ya fara da cewa, "The burden is upon Arabia." Kun ji fa, Arabia a Bible. Ma'ana za a buɗe ɗaukar nauyin duniya a Arabia.
Karanta Book of Psalm chapter 2 verse number 7. Bible ya ce Ubangiji da kansa ya ce da Annabi Dawuda, "My son, today I have begotten you." Ɗana, a yau ni na haife ka. Sannan a First Epistle of John chapter 2 verse number 9 aka ce, "Everyone that does righteousness is born of him." Wai duk masu adalci su ma 'ya'yan Allah ne. Idan kuka tsaya kuka nutsi tsam, an ce Izra an kira shi ɗan fari. Sannan Ephraim an kira shi shi ma ɗan fari. Ta yaya 'ya'yan fari za su zama guda biyu? Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa, "Wa qalu ittakhadha Rahman walada laqad ji'tum shay'an idda."
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Acts of the Apostle chapter 4 verse number 27. Bible call Jesus servant of God. Act of the Apostle chapter 4 verse number 30. Shi ma an kira Annabi Isa bawan Allah.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Wane irin nauyi ne, kuma waye zai ɗau nauyin duniyar? To ku ji, ku saurare ni, ku ji me aka ce a gaba. Oh you who live in the thickest depth in the Arabian desert. Oh you who fled and run away from bow and arrow because they tried to kill him. And he went to the land of Tema, and he was given bread and water. And the Lord has said, within a year or two, most of those who tried to kill him, he will eventually absorb them onto his own camp. Allah yake faɗa, ya ce, "Oh you who live in the thickest depth in the Arabian desert." Ya ku waɗanda kuke rayuwa a cikin ƙungurmin Sahara ta Arabia. Tambaya, su waye suke rayuwa a cikin ƙungurmin Sahara ta Arabia a cikin duk annabawan da Allah ya dinga turowa? Allah bai bari haka ba, sai ya ci gaba da cewa, "Oh you who fled and run away from bow and arrow because they tried to kill him." Sannan kuma kuka gujewa kaifin takubba da masu waɗanda suke ƙoƙarin su kashe shi. And he went to the land of Tima, sannan kuma ya so ya nufi garin Tima. Ina ne land of Tima? Ina ne ƙungurmin Sahara ta Arabia in ba garin Makka ba? Sannan waye cikin halittar Allah ko cikin annabawan Allah mayaƙa suka biyo shi da takubba da masu daga ƙungurmin Sahara ta Arabia, sannan kuma ya nufi wani gari da ake kira Land of Tima? Na san da yawa za ku tambaya, ina ne Land of Tima? To Tima yana ɗaya daga cikin, kamar yadda kuka sani, Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim alayhi salam shi ne mutumin da Annabi Ibrahimu alayhi salam ya kai mahaifiyarsa garin Makka, wacce aikin haji kaf ana kwatanta irin abubuwan da ta aikata ne da yawa daga ciki. To wannan ɗa da ta haifa, Annabi Ismail alaihi salam, a cikin ‘ya'yansa da ya haifa a rayuwarsa guda 12, ɗansa na uku shi ake kira Tima. To wannan Tima shi ne mutumin da ya fara Samar da garin Madina, shi ya establishing garin Madina. Don haka sai Ubangiji da kansa ya ce he went to the land of Tima. Ya faɗa Annabi da ya baro cikin waccan sahara, in rayuwarsa ta zo, abin da zai faru a gare shi in ya baro saharan nan, ƙungurmin sahara ta Arabia, saboda kaifin takubba da masu da aka biyo shi, to zai nufi land of Tema, zai tafi garin Tema, shine garin Madina. Sannan Allah bai bar mu haka ba, dan dai mu amfana da shi, mu gane shi, kar a yi mana runtu, sai ya ce in ya je garin Tima me zai faru?
Subhanallah walhamdu.
A cikin Book of Genesis chapter 1 verse number 7, an sake tabbatar da cewar Allah shi shi kadai ya halicci sama da ƙasa da duniya baki ɗaya, ya halicci ruwa da dukkan abin da ruwan yake ɗauke da shi, ma'ana dukkan abin da ruwan ya ƙunsa. To a cikin New Testament ɗin nan, a ciki ne badakala ta yawa, a ciki ne aka ce Allah yana da ɗa, a ciki ne aka ce shi kansa Annabi Isan Allah. To mu koma cikin Alƙur'ani mai girma, cikin Suratul Ali Imran chapter 3 verse number 59.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sai ya ce then was given bread and water, za a bashi gurasa da ruwa. Sai Allah ya sake faɗan wani abu. Wannan ya faru, an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam gurasa da ruwa da ya je garin Madina. Sai Allah ya sake faɗa cewar within a year or two, dan ma wai kar mutane su ji gargar. Allah sai ya ce, "And the Lord has said," Ubangiji ya faɗa, within a year or two. Bible yake faɗa wannan, tsakanin shekara 1 zuwa 2. Most of them who tried to kill him, he will eventually absorb them onto his own camp. Waɗanda suke yunƙuri, suke ƙoƙarin su kashe shi, tsakanin shekara 1 zuwa 2 zai mamayo su cikin masaukinsa. Ma'ana duk sai sun dawo sun canja manufarsu da take ƙirjinsu ta ƙiyayya, sun zama daga sahabbansa, sun kuma dawo sun baro gidaddajinsu, sun biyo shi, sun sauka a cikin masaukinsa. Dan Allah, wannan aya da take magana, who is that take describing if not our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata musulmai mu bazama cikin dajijjikan duniya mu gaya wa al'umma fa wannan bawa da Allah yake ta tallata shi a littattafan annaba ba kowa ba ne, Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ka gaya wa kowa wannan Book of Isaiah chapter 21 verse 13 tana magana ne akan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garinsa na Makka zuwa Madinatul Munawwara da shi da sahabbansa alaihi salam. Ka faɗa wa kowa a ko'ina wannan ayar abin da take magana kenan kawai. Da yawa daga Kiristan da suke musu ba fa bakon abu ba ne, waɗanda suka fi duk wani mai da'awar Kiristanci asali a cikin addini, irin su Abdullahi bin Salami, babban malami ne na Yahudawa da yake cikin garin Madina. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sauka a wannan land of Tima, Abdullahi ibn Salam a matsayinsa na babban limamin Yahudawa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya shigo, sai ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata tambayoyi guda uku. Da ike shi malami ne, ya san waɗannan tambayoyi in ba wanda Allah yake magana da shi kai tsaye ba, wallahi ba wanda zai iya bada amsar su. Ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan alƙiyama ta tsaya an yi hisabi, ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, menene abincin da ‘yan aljanna za su fara ci a gidan aljanna? Sannan idan mace da namiji sun kusanci juna aka haihu, me yake jawowa abin da aka haifa ya kama da ɗayansu?
Sannan mecece alama babba ta tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa sama ya sauƙi, sai ya ce da shi abinci na farko da 'yan aljanna za su fara ci farfesu ne na hantar kifi, da shi Allah zai fara sauka su a cikin aljanna. Ice kuma abin da ke jawo ɗaya kama da ɗaya cikin iyayensa, uwa ko uba, ya ce wanda buƙatarsa ta fara biya ya kama. Ice kuma alama ta tashin alkiyama ta uku, ice wata wuta ce za ta koro mutane, za ta kaɗa su zuwa filin alkiyama. Abdullahi ɗan Salamin nan da nan ya sammako sai ya imani, ya karɓi kalmar shahada. Amma da ya musulunta sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa mutanenmu na san halinsu, zan ɓuya ka je ka tambaye su wane ne ni, sannan sai in sun faɗa ma wane ne ni zan fito a gabansu in ba da gaskiya da kai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je inda suke bauta, i tambaye su waye Abdullahi bin Salamin a cikin ku, suka ce mai gaskiyanmu ne, dan mai gaskiyanmu, amintaccen mu, dan amintaccen mu. Abdullahi bin Salam sai ya fito ya ce na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai Annabi Muhammadu manzansa ne. Nan da nan Yahudawa saboda ƙiyayye su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka canja wannan bayani da suka yi, suka ci ba malamin mu ba ne, ba dan malamin, ma'ana jahilin mu ne dan jahilin mu, kuma makaryacin mu dan makaryacin mu. Nan da nan suka birkice. To shi fa Abdullahi bin Salamin ɗin nan duniya ta yadda a cikin Yahudawa muƙura ne gurin sanin me Allah ya sauka wa annabawa. To shi ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ran da ya fara haɗa ido da shi. To kai kuma waye kai da wasu dalilanka za su ce ka ce baka yadda shi manzo ba ne?
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا.
In za su zauna Jesus, in za su tashi Jesus, in za su shiga mota Jesus, in za su ci abinci komai za su yi Jesus. In Suratul Hajj chapter 22 verse number 73. Ya ayyuhan nasi duriba masalan fastami'u la. Ya ku mutane, an buga muku misali, ku saurari misalin. Innal lazina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Allah ya ce, haƙiƙa waɗanda ake riko a maimakon Allah ba su taɓa halittar ƙuda ba, ko da za su tare dukkaninsu mutanensu da aljannunsu. Ya ce wa in yaslibahum dhubaba shay'an la yastanqidhu min. Ya ce da ƙuda zai ƙwaci wani abu a hannunsu, ba za su iya bin ƙudan su karɓo ba, ko da za su taru su game kai. Ubangiji ya ce da'ufa talibu wal matlub, da wanda yake bin su da su da ake bi, tunda sun gaza halittar ƙuda kuma sun gaza karɓar abin da ƙuda ya fusga, ya ce da masu bin su da su da ake bi dukkaninsu sun yi rauni. An rubuta a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. You men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man approved by God amongst you by miracles and wonders and signs, which God did by him in the midst of you. A cikin Book of Mark, chapter 13, verse number 32, an tambayi Annabi Isa alayhi salam a game da yaushe ne ranar tashin alkiyama za ta afku. Ya ce, of that day and that hour knoweth no man, no, not the angels which is in the heaven, not even myself, but only Almighty God. Kamar yadda aka tabbatar mana a cikin Alƙur'ani mai girma, annama ilahukum ilahun wahid, haka shi ma Annabi Isa alayhi salam ya tabbatar wa da Bani Isra'ila Jehuwa ilahuwe Jehuwa ahad.
لا إله إلا الله.
عبد الله، محمد نبينا، محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول.
Ga masu ruwa da tsaki cikin sha'anin annabta sun yadda. Shi kansa Abdullahi bin Salamin ba wai haka kawai ya yi imani da annabi ba. Kan yi wannan tambayoyin an tambaye shi, ice shi abin da ya fara sawa a zuciyarsa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne, farkon san da ya shiga garin Madina. Ka san baƙo in ya sha rana ya sauka a guri, yana neman ruwa ko gun da zai sauka kan ya faɗi manufofinsa. Kana dai ganin yadda malamai wasu suke in sun sauka a gari, sai attajirai sun fara saukarsa, an dafo kaji, an waye, sun sha AC, sannan sai a sa ranar da za a wa'azi. Ya ce Annabi na dira sai ya ga tun da shi shugaba ne na ulul azumi, ballagar da risalar shine abin da yake gabansa. Mutane sun tare shi suna tsala albadar alaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara musu bishara, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, abu shi salama, ku ɗaiɗaita aminci, ku yi spreading peace a ban ƙasa. Ma'ana ya ce wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci, ku ciyar da mutane abinci, ma'ana marayu, fakirai, wanda bai da yadda zai, attajirai kar a nan nage dukiya, ku ciyar. Ya ce wasilil arham, kuma ku sada zumunta, ma'ana kada ku yanke ta, duk inda zumunci yake ku kamo ku haɗa. Ya ce wa sallu billayl wan nasu niyamun, sannan ku yi sallah da daddare a lokacin da mutane suke bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna a sauƙaƙe in kuka yi wa'annan abubuwa. Ya ji daga zuwansa ya ba da mastaki na shiga aljanna. Nan da nan Abdullahi bin Salam ya ce to abin da ya rage ita ce wannan interview ɗin ta. Sai je tambayi Annabi wancan abubuwan guda uku da kuwa ya samu amsa su. Nan da nan ya san shi ne manzan da Allah ya alkawari zai aiko, shi ne wanda littafin Bible da littafin Hindu da Buddhism suka cika da siffofinsa. To bai kamata mu musulmai in mun san wannan mu ja baki mai shiru ba. A church ana cewa Allah yana da ɗa. A church ana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon gaskiya ba ne. Wasu lokutan ma a ce shari'arsa da take hannunsa wacce Allah ya bashi ta Alƙur'ani kwafi yayi daga cikin Kiristan Bible. Da yawa ko kiristocin da suke faɗar haka. Laifin suwaye? Laifinmu ne da ba mu fito mun nuna musu irin mu'ujizozin da Alƙur'ani ya ƙunsa ba. Wanda Alƙur'anin nan shine littafin da Allah ya ƙalubalanci duniya. Ya ce ƙulla in ijtama'atil insu wal jinni ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tunna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira. Ya ce ka gaya musu ko da za su haɗu su yi game kai mutanensu da aljannunsu, ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba. Ko da shashinsu za su ba da taimako na gudunmawa ga shashi. Wannan an buga an bar Alƙur'ani. An samu wasu su je su haɗo ɗan larabcinsu ya yi kama da ƙur'anin har a dinga rerawa. Amma ƙur'ani ya zo ya ce maka sama da ƙasa, awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal arda kana tarat kan fafataknahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. To wa'yancan ayoyin ƙaryar, ayoyin shaiɗan ɗin ba sa zuwa da wannan ilimin na kimiyya da in ƙur'ani ya faɗa. To a wannan zamanin kuma an samu injina, an samu na'urorin awu, sai a zo a auna a faɗa a ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka abin yake. Wani abin ma masana ilimin kimiyya su zo su ce haka yake, musulmai su ce mu dai mun yarda da abin da Ƙur'ani ya faɗa. Sai bayan shekaru sai a samu wani ya ƙara bincike, sai ya zo ya ce wancan binciken ƙarya ne, na Alƙur'ani ne gaskiya.
الله أكبر، الله أكبر.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sallah ita ce hanyar da dukkan annabawa da salihan bayi mutanen kirki suke bautawa Allah. Sallah mun same ta ne tun daga mala'iku da kuma annabawan farko. Dukkan wannan bayani tabbataccen abu ne abin rubutawa a cikin Christian Bible. In the Old Testament and New, an tabbatar da cewa annaba da mala'iku suna bautawa Allah ta hanyar sallah. A cikin Nehemiah chapter 8 verse number 6, congregational prayer, and Ezra blessed the Lord.
الحمد لله رب العالمين.
Kuma Ezra ya albarkaci Ubangiji, the great God. Like I do, Allahu Akbar. And all the people answered, Amen, Amen.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kamar yadda musulmai muke yi, with lifting up their hands, suna masu ɗaga hannayensu kamar yadda muke yi, and they bowed their heads and worship the Lord, kuma suka dukar da kawunansu suna masu bautawa Ubangiji. Ruku'i kamar yadda musulmai muke yi, with their faces to the ground, dukkaninsu suka faɗi akan fuskokinsu suna bautar Ubangiji. Duk mai neman gaskiya ya kamata ya fahimci sallah a nan gurin. Addinin Musulunci ba addini ne da aka fara shi shekara 1400 ba. Shi ne addinin mutum na farko da Allah ya fara saukarwa a wannan duniyar, kuma shi ne addinin dukkanin annabawa da mala'iku baki ɗayansu.
صلوا على رسول الله.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi cikamaki ne na annabawa, wanda Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, littafin da ya game dukkan shari'o'in annabawa baki ɗayansu. Christian Bible ya tabbatar da cewa mala'iku suna yin sallah. Book of Revelation chapter 11 verse number 16. Haka kuma ya sake tabbatar da sallolin annabawa a gurare daban-daban. Book of Joshua chapter 5 verse number 14. Joshua fell on his face to the earth and did worship. Kuma Joshua, Annabi Yusha'u, yana faɗuwa akan fuskarsa a ƙasa yana mai bauta three times in a day, sau uku a kowane wuni, kamar yadda musulmai muke. Book of Matthew chapter 26 verse number 39 ya tabbatar da Annabi Isa ya yi sallah. And he went a little further and fell on his face and prayed. Book of Genesis chapter 17 verse 3, and Abraham fell on his face. God talked with him. As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shall be a father of many nations. Bible ya ce Annabi Ibrahim ya faɗi ƙasa akan fuskarsa, sai Ubangiji ya magana da shi ya ce, daga ɓangare na ka ji alkawarina a gare ka, kai ne za ka zama baban al'ummatai da yawa. Sannan a Book of Numbers chapter 20 verse number 6, Moses and Aaron and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared unto them. A nan Bible ya tabbatar da cewa Annabi Musa da Harun tare da mutanensu sun faɗi akan fuskokinsu suna masu bautawa Allah, sannan albarkar Allah ta bayyana a gare su. Tambaya a nan ita ce, don me isa Kiristan suna da'awar bin waɗannan annabawa amma ba sa bautawa Allah ta hanyar da annabawan suke bauta masa? Irin yadda suke rawa a tsaye, suke rangaji, su fito da guri ɗaya da wani annabi ya bauta wa Allah ta wannan sigar. Akwai gurare da yawa a cikin littafin Bible da suka yi magana a game da bayyanar shugaba cikamakin annabawa Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga bakin annabawan farko irin su Annabi Musa a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 14, Song of Solomon chapter 5 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 16, the Book of Isaiah chapter 29 verse number 12. In the New Testament, from the lip of Jesus, he talked about coming of the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon. Book of John chapter 16 verse number 12 to 14, Book Book of John chapter 16 verse number 78, Book of John chapter 15 verse number 26, Book of John chapter 14 verse number 30. Dukkanin waɗannan ayoyi ba sa magana akan wani daga cikin annabawan Allah face Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ku saurare mu tare da Imran Ashir Sharif a cikin Jirgin Nuhu Volume 4 mai suna Hayya Alal Sala. Shiri ne da yake nuna matsayin sallah ga halittar Allah, tare da bayyana guraren da suka tabbatar da annabawa sun yi sallah, tare da nuna yadda suka aiwatar da sallar a cikin Bible ɗin Kiristoci.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ye ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، وضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ye ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Qur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الله الله اللهم اجمعنا بكتابك وانفعنا، واجعله لنا حصنا وهدى أبدا وأمان.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Mu fito mu gaya musu. Bible ya ce Allah ya halicci haske biyu, hasken rana, hasken wata. Ƙur'ani ya ce hasken rana Allah ya halitta, shi wata yana samun hasken ne daga ranar. Kaga haske ɗaya ne kenan. Wannan in ranar ta juya bai ne, sai a disasar, sai wata ya samu. Kaga shi Ƙur'ani yana correcting Bible ne. Idan ka ji ƙissar Shaiɗan da Nana Hawwa'u yayin cin itaciya, Allah ma bai san sun ci ba a Bible. Annabi Adamu ma da ya ji Allah ya taho yana tafiya aljanna a Bible, sai ya ɓuya. Allah ya ce, "Adam, kana ina? Kad dai ka ci bishiyan nan da na ce karka ci." To ka ji can Allah yana ina aka ci bishiyan ma bai sani ba. Kuma wai da Annabi Adamu ma ya ji tafiyarsa ya ɓuya. Sai da Allah ya dinga neman sa ma yana, "Adam, kana ina? Kad dai ka ci bishiyar nan." Kaga Allah bai ma san an ci bishiyar ba. To duk da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, Ƙur'ani ne yake nuna mana cewar Allah
shi alhayyi ne kuma alƙayyum, la ta'khudhu sinatun wala nawm. Ubangijin da tsayayye ne wanda ya tsaye da kansa, kuma bacci bai taɓa ɗaukansa ba, daidai da abin da bai kai sakan ba cikin sha'anin mulkinsa. Annabi bai bar mu ba, ya sake nuna mana Allah saninsa mabuwayi ne, mabuwayin sani ne, sannan ya alama ha'il aini ne wa ma tu'fi sudur. Ya san ha'incin gefen idanduna, ma'ana ƙibta ido kai, Allah ya san me zuciyarka ta ɗarsa, sannan ya san abubuwan da ƙiraza suke ɓoyewa. Mu a Musulunci an sanar da mu cikakkun siffofin Allah. Babu wata siffa da ta Musulunci Allah take faɗa a game da Allah wacce take jingina tawaya gare shi. Shi isa muke a faɗake. In har Annabi Adam zai ci itaciya Allah bai sani ba, kai ma za ka iya yin zunubin da bai sani ba kenan. Shi isa to ai aka ci gaba da ma faɗa a cikin Bible cewar shi kansa Allah da ya tambayi Annabi Adamu me isa ka ci, sai ya zame kansa ya ce, "Ai matar da ka ban ci ta sa na ci." Kaga ashe ba shine mai laifi ba, da ai bai da matar, Allah ya bashi. Ita kuma da aka ce, "Ke kuma ya kika yi haka?" Sai ta ce, "Maciji ne ya sa na ci." Ƙarshe sai Allah ya ce da Adam, "To kai za ka sauka ƙasa, sai kai noma za ka ci ka sha." Shi isa duk muke noma, sai mun noma mu ci mu sha, according to the Bible. Ita kuma aka ce mata, "To ki sauka ƙasa, ki kuma sai kin ciki kin yi naƙuda, za ki haifu da wuya, ladan abin da kika yi." Shi kuma maciji aka ce masa, "Kai kuma ka sauka, Allah a ne ka, Allah an ci ka, za ka dinga jan ciki kana tafiya a ƙar." Ta yanzu wannan shi zai making sense? To mu mun san Allah babu wata siffa ta tawaya da ta dangance shi. Yana da ilimi akan komai, kuma shi ya ƙaddara komai, saninsa mabuwayi ne. Dole mu ji tsoronsa yadda ya kamata, kuma mu raja'i, mu sa rai, mu kyautata zaton zai mana rahama.
Kuma duk wancan maganganun, karfa ku ɗauka wai haka annaba suka faɗa. A'a, wasu ne suka zo suka ajiye abin da annabawan suka faɗa, suka rubuta abin da hankalinsu ya yadda an yi ko aka caccanja. To Annabi ya zo da shari'a ne, ya tsarkake zantuttukan annabawan da abin da Allah ya musu na wahayi, yadda suka faɗa ya ajiye.
Kai ka taɓa gani? How comes copy to become more authentic than the original?
Ai ba zai yiwu ba. Abin da aka kwafa kuma ya fi na asalin inganci ba zai yiwu ba. Ƙur'ani wahayi ne daga Allah, shari'a ce da Allah ya kulle dukkan shari'o'in annaba daga kanta.
To
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan Isaiah chapter 21 verse 13 abin da ta faɗa kenan, kuma haka ya faru. Annabi Muhammad shine ya baro ƙungurmin Sahara ta Arabia, shine ya baro ta saboda kibiyoyi da masu da ake so a kashe shi da shi da mabiyansa. Sannan da ya zo garin Madina, shine wanda aka sauka da gurasa da ruwa.
Sannan kuma da ya zo bai shekara 2n ba, tsakanin shekara 1 da 2n duk waɗanda suka biyo shi a can suka dinga biyo shi suna imani, suna gasgata abin da Allah ya saukan masa. To Bible ya faɗa, amma ana jujjuya ayoyin nan ana cewa Annabi Isa ne ko Holy Spirit, banda wannan kuma sanannen abu ne ba shi da alaƙa da rayuwa Annabi Isa alaihi salam.
Ya the universal messenger, Ya the universal messenger, Ya the universal messenger, Ya the universal messenger. Assalamu alaika,
The universal messenger.
Assalamu alaika,
The universal messenger.
Assalamu alaika,
The universal messenger.
Assalamu alaika,
The universal messenger.
Assalamu alaika,
Ya khatamal anbiya'i.
Assalamu alaika,
Ya imamal mursalin.
Assalamu alaika,
Muhammad Rasulallah.
Assalamu alaika,
Sallallahu alaika wasallam.